الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ala manya wannan unguwa, iyayen mu maza da mata, ala manya-manyan maluma na majma da ‘yan uwaye na almajirai maza da mata, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi godiya zuwa ga sarkin sarauta wanda ya ba mu dama halarta wannan biki. A taƙaice, wancan sati mun yi zance a kan firka da ake ce musu alwahabiyatu wa man shauha, waɗanda suka sake makansu suna a yau suke ce makansu Ahlus Sunna wal Jama'a, asalinsu wahabiyawa ne. Mun kuma zance a gurguje game da shi wannan bawan Allah Muhammad bin Abdul Wahab, har ya kai inda muka ce Muhammad bin Abdul Wahab wani bawan Allah mai kiran sallah makaho ya yi kiran sallah ya kashe shi. Tambaya ya zo, ina ta hakikin cewa wanda bawan Allah ya kashe makaho? Zan amsa wannan jawabi sa'an da cikin maudu'i da ke biye da shi. Ba wannan makaho kawai Muhammad bin Abdul Wahab ya kashe ba, ya kashe kunasan kafirar mutane da yawa. Ana ba da labari cikin wannan littafi da muka ba da marjini, ya ce wani masallaci sai tarar da bayan Allah suna karatu Alƙur'ani, wasu kuma na salati, ya sa duk aka hallaka su. Ɗaya daga ciki yana rukuni, ba a yi shakkar sallah yake yi ba, aka kashe shi. Abin da ya fi takaici, suna shiga gida-gida, aka samu wata mace jinjirinta na kan ƙirji yana shan mamma, aka hallakar da su duka baki ɗaya. Wannan jawabi ne ta hakiki cewa in ya kashe makaho ai bai komi ba, jinjiri da bai san komi ma ba ya kashe shi. Sai tambaya na biyu da ya zo, wani ina hukuncin mutum ka san wani ba wahabi ne ga irin aƙidarsa, ya yi ka bi shi sallah? Akan wannan nima ina tambaya, ya yi ka bi mai kafurtar da annabi, mai zagin annabi, mai zagin bayan Allah, wanda ya ce shi ma annabi ne bayan annabi, ya yi ka bi shi sallah? A'a, wannan jawabi shi ne jawabin wannan. A yau za mu dora daga inda muka tsaya wancan sati. Shi wannan malami Muhammad bin Abdul Wahab, yana da kyau ka san wane ne shi, wani irin tafiya ya tafi da mutanensa, saboda in ka ga wasu na aikata irin wannan yanzu, ka san dama daga asali ne. Wa kana qad ahada kathiran min kutubi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Abdul Wahab ya kasance ya kona littattafai da yawa wanda ake yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki, kamar wani irin littafi ka Dala'il Khairat, kamar Dala'il Khairat wanda muke karantawa, salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya sa an kona wannan littafi wa gairiha da waninta.
Wa kadhalika ahada kathiran min kutub at-tafsir, haka na ya kona da yawa daga cikin littattafai na tafsiri, wal hadith, da littafin hadisi, wal fiqh, da littafin fiqh. Wayanda ya kona duka baki ɗaya, mimma huwa mukhalifun li abatilihi, saboda littafin ya saba da shi mummunan aqidar shi wanda take ba ta ciya. Wa kana ya'khudhu bi kulli man tabi'ahu, kaji mummunan sifa. Muhammad bin Abdul Wahhab ya kasance ya yi izini ga dukkan wanda yake mabiyin shi ne an yi fasirar Qur'ana, mai shi fassarar Al-Qur'ani ala hasbi fahmihi, a bisa gurgurun fahimtarka. Yadda ya fahimci ayar haka zai fassara. Shi wanga malami ya yi ma'almajiransa wannan izini. Muhammad bin Abdul Wahhab tamassaka fi takfirin nas bi ayatin nazalat fil mushrikin, ya yi riko da kafurta mutane da ayoyin da ta sauka a cikin kafurta kafurai. Ce doki wannan aya ya juya yana siffata musulmai da shi, yana kafurta musulmai. Fahamala alal muwahhidin, sai ya doki wayan ayoyi yana lafta ma masu kadaita Allah da wuta. Wannan siffa kuma hadisi ya yi magana a kai. Wa qad rawa al-Bukhari fi sahihi, Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafinsa Sahihul Bukhari, an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, yadda Allah ya tabbata gare su, fi wasfil khawarij, a cikin siffatawan khawarijawa. Kenan khawarijawa suke dokan aya da yi magana akan karuwai suna danganawa ga musulmai. Wa fi riwayati, a cikin wani riwaya, an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi bin Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: akhwafu ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake tsoro ga al'umma na shine rajulun muta'awwilun lil Qur'ani, a samu mutumin da ke fassara al-Qur'ani ya za'uhu fi ghairi mawdi'i, yana ajiye fassara ba inda yake wurin ajiyarsa ba. Wannan sifa ne na khawarijawa. Wa yazharu fi aqwali Muhammad bin Abdul Wahhab, yana bayyanarwa a cikin zantuttukansa wa af'alihi, da ayyukansa, annahu kana yadda'i anna ma ata bihi dinun jadid, yana da awa cewa abin da ya zo da shi nan dinin jadidu, addini ne sabon addini. Saboda haka Muhammad bin Abdul Wahhab wannan ya kasance lam yaqbal min dinin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji asalinsa, bai karɓi wani abu daga cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ma kana yaqulu bi hadisin nabi, bai ma zance da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aqawil sahaba, da zancen nan sahabai, wa tabi'ina, da tabi'ai suka biyo bayan sahabai, wa a'immatil mujtahidin, da manyan manyan maluma wanda yake masu kokartawa cikin addinin musulunci. Wa kana yadai intisab ila mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Muhammad bin Abdul Wahhab yana da da'awa cewa shi yana da dangantaka da mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, mazhabin Hanbaliya kenan, amma wannan kasban wa tasatturan, kariya ne, kuma ya yi saboda rufa ma kansa asiri. Wa qad radda adalilahu kathir min ulama'i al-Hanabila, manya manya da yawa daga cikin maluman Hanabila sun mai da wannan zance da yake yana da dangantaka da mazhabin, suka ce ƙarya ne, ba shi tare da su.
Shi da English
Wa kana yaqulu ummali, Muhammad bin Abdul Wahhab yana ce ma wayanda yake ma'aikatansa suke kasansa, yana ce musu: ijtahidu bi hasbi nazarikum wa hukumu bima tarawnahu munasiban lid. Ku yi ƙoƙari duk abin da ya zo gaban ku na hukunci, ku doki fahimtar ku Ku aikata da shi, ku hukunci a ciki. Amma wala taltafitu li hadha al-kutub al-mutadawila, kada ku yarda ku waiwaya ga wayannan littattafai wayanda yake surutayya ne na banza, bisa bai aiki da littafin wani mazhabi, ra'ayinsa da shi ake hukunci a zamaninsa. Har wa yau fa inna fiha al-haqa wal batil, shi ya ce saboda wannan littattafai akwai gaskiya ciki, akwai barna a ciki. Na da mun ce ya kashe makaho, an yi tambaya a kai, to ka ji abin da kuma ya faru. Wa qatala kaseeran min al-ulama was salihin. Muhammad Ahmad bin Abdul Wahhab ya kashe kasiran mutane da yawa min al-ulama na malumma was salihin da mutane kirki. Mai yasa? Li'annahum lam yuwafiquhu ala ma ibtada'ahu, domin waɗanda ya kashe ba su dace da shi akan abin da ya kirkiro yake aikata wannan ba. Na kana ibn Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kasance fi kaunihi a cikin mutanensa kan nabi fi ummatihi, kamar annabi ne a cikin al'ummarsa, saboda ya kai su shi wannan sarki da ya dafa mai baya ya kasance yana tilasta mutane don a taimaka ma shi sarautarsa. In mutane suka yi yawa a wurin bin Muhammad bin Abdul Wahhab, sarautarsa zai faɗaɗa, bayansa yaransa da jikokinsa. Wannan abu ya tabbata har yau abin da ke gudana kenan. Kaga wannan mummunan akida ne. Wa harabahu Sharif Ghalib 15 sana. Kaji wanda ya yake shi Sharif, jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharif Ghalib shi ya yaki wa bawan Allah Muhammad bin Abdul Wahhab shekaru 15 yana fama ya kashe wannan mummunan akida, amma Allah bai ba shi iko ba. Wannan kabai Ibn Abdul Wahhab yana daga cikin mummunan ayyukan wannan malami Muhammad bin Abdul Wahhab annahu mana an-nasa min ziyarati qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hana mutane ga barin ziyarar kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'da manihi, to bayan ya hana ka je ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annasu wasu mutane daga garin nan na Al-Ahsa zaru kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma raja'u, a yayin da suke hanya dawowa zuwa gida, maru ala Ibn Abdul Wahhab, sun cude ga shi wannan bawan Allah Muhammad bin Abdul Wahhab fi Dar'iyya, a garin wannan sarki, gari ne na Musailamatul Kazzabi. Fa amara bi halki lihahu, sai wannan Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi horo a aske gashi kawunansu duk baki ɗaya, wa kalabahu ala zuhuri, sannan kuma ya juyar da su akan bayansu, sannan su koma gare su. Wannan me yasa? Sun je ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wannan siffa nashi, kad akhbara Nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari an haula il khawarij, ga waɗanda khawarijawa. Ke sa wanda ke da'awar shi Ahlus Sunna wal Jama'a ne yau, ka faɗi da karfan murya ga wanda abin da muka faɗi na wanda ra'ayi, ka ce mai yana da cikin khawarij. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin hadisi mai yawa, fa kanat min alami nubuwwati. Wannan abin da annabi zai ba da labari ya kasance daga cikin sannai na annabtarsa. Annabi ya san gaibu akan wannan zance, sun bayyana bayan annabi ne, annabi ya ba da labari gabanin su bayyana, kamar yadda wancan sati Malam Malik ne ya yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zance a cikin haƙƙinsu, yana cewa na alfitnatu min hauna, alfitnatu min hauna, wa ashara Rasul sallallahu alaihi wasallam ila al-mashriq.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina ya tashi daga nan zuwa nan, ya tashi daga nan zuwa nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana nuni zuwa ga mashriq a wannan bigiri na Riyad ko Najd. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san in sun zo duniya fitina za ta haddasawa kamar yadda ke faruwa a halin da muke cikin ga. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakhruju nasun min qibali al-mashriq, wasu mutane za su fito daga katannin nan na mashriq, shine wurin hudowar rana. Yaqra'una al-Qur'an, za ka samu wayannan mutane suna karatun al-Qur'ani, la yujawizu taraqiyahu, amma Qur'anin nan bai wuce makoshinsu ko makogoronsu. Yamruquna min ad-din, suna fita cikin addinin musulunci, kama yamruqu samu min ar-ramiyati, kamar yadda baka ko kibiya yake fita a cikin abin da ake doka a jifa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'uduna fihi, wannan baka in ya fita cikin kibiyar nan, irin fitar da suke yi ba su komowa cikin addini hatta ya ula samu ila fawqahu, har sai dai in kibiyan ya komo a wurin masayinsa. A nan mu tambayi kanmu, in sun fita cikin addini ba komowa suke yi ba, sun fita kenan, to wa za su fita waɗannan mutane? Musulmai ko ba musulmai ba? Waɗannan ba ka ce musu musulmai ba, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffata su. Yana cewa duk siffar waɗannan mutane simahum at-tahliqu, siffan da za a gane wayannan mutane da shi kwalkwali, a yi kwalkwali sab-sab a bar gemu da guntun wando. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce siffar wayannan mutane kenan. Wani riwaya, a cikin wani riwaya kuma, hum sharrul khaliqati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum, wayannan mutane su ne sharrul khaliqati, miyagun halitta waɗanda Allah ya halicci. Tuba liman katalahum, aljanna na farin ciki, ko aljanna ya tabbata a gare ka, ko ka ce aljanna na dorindo ga duk wanda ya kashe waɗannan khawarijawa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai in jihadi ya hada ku da su ku tsaya, in sun kashe ka tuba laka, aljanna ya tabbata a gare ka, ka yi mutuwar shahidi. In ka kashe su sun yi mutuwar mushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wata hadisi har yau kuma yana cewa Allahumma barik lana fi shamina, ya Ubangiji ka sa mana albarka a cikin garin nan namu na Sham. Ya kuma ce wa barik lana fi yamanina, ya Ubangiji ka sa mana albarka a cikin garin mu na Yaman. Kalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi najdina. To ai muna addu'a Allah ya sa muna albarka a cikin garin mu na Najd mana. Mu ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wayanga sahabbai, ala hunaka az-zalazil. Garin nan na Najd, Riyadh, hunaka zalazil, a wurin girgizar kasa zai fara. Wannan zance ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, hadisi ne ingantacce, ya ce wannan gari gari ne na girgizar kasa, wal fitan da fitinu, wa biha yatruku shaytan. A garin nan na Najd ne kawai shaitan zai tsiro, kawai shaitan zai hudo, shine Muhammadu bin Abdul Wahhab. Wa kana aidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju nasun min al-mashriq, wasu mutane za su fito ta wannan gari na Najd. Wayan mutane ya karɓi al-Qur'an, suna karanta al-Qur'ani, la yujawizu taraqiyahum, Amma alƙur'anin nan bai wuce makogoronsu. Kullama qata'a qarnun, koyaushe wani tsara suka kai suka kare, sai manzo Allah ya ce nasha'a qarnun, sai sabon karni su zo, hatta ya kuna akhiruhum ma'a masih Dajjal, har ƙarshen su wanda zai zo ƙarshe a cikin waɗanda khawarijawa zai hadu da masih Dajjal. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane har wa yau simawun at-tahriku, siffarsu shine aske kai a yi kwalkwali. Ba zan wuce lokaci na ba, lokaci ya kai, zan ajiye abin magana a nan. Ina roƙon manya-manyan maluma, inda ƙaramin almajirin su ya kuskure a yafe mini, inda na yi katari ƙoƙarin maluma na ne. Wani waqtin liqa yaf'alu Allahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
التكبير، التكبير، Allahu akbar walillahi alhamdu. Muna godewa babban malaminmu Fadilatu Sharfuddin Harun Muhammad Jibril da wannan zantukoki masu amfani da ya mana, ya karanto mana tarihin wanda ya kawo wannan mummunan akida na kafirta 'yan uwa musulmi, na sa iyayen annabi wuta. Wanda ya kawo wannan mummunan akida, tarihi da aka karanta. Kuma za mu mai da hankali ko za mu mai da hankali duka abinda malam ya karanto nan gabaki ɗaya siffan munkiran zamanin ga kenan. Sai su karanta ayar Qur'ani su fassara shi da ra'ayinsu. Saboda ko yau mun ji irin shi. Muna zaune musamman arifina ana tafsirin Qur'ani, a cikin Qur'ani ana da fassarar da aka ga dama. Ana cewa in Imam Shafi'i ma ya faɗi magana in bai dace da irin nasu akidar sai ya so mai Allah, Allah ya yafe mai. Wannan mummuna akida ne, ba akida ne kamata a ce ɗan musulmi yana bi ba ne. To yanzu an kawo mai da hankali. Saboda shi ma yana da cikin akidar da malamin malam Fayyadi, Bin Baz da Usaimin sun halatta shan rubutu. Manyan malaman munkirai kenan. To su ma an ce sun yi kuskure. To wane ne maluman nasu ma ba wato shi ɗan izala duk abin da.